Abbas shine ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya bashi wani abu da zai riƙe ya dinga yi, to sai manzon Allah ya bashi wani, kamar yadda malamai suka faɗa. Wasu kuma daga cikin malaman hadisi sun ce wai isnadin hadisi na wannan salat tasbihi din, ma'ana wai akwai ɗan matsala a wajen isnadi din, saboda haka wasu a wajensu shi wannan hadisi bai tabbata ba a wajensu. Sannan suka sake cewa wai irin sallar yadda aka faɗe ta wai ba ta yi kama da sallolin da manzo Allah yake yi ba, saboda haka su a wajensu dai wannan bai inganta ba. Tare da cewa amma wasu daga cikin malamai sun karɓa cewa ya inganta daga wajensu, saboda haka babu laifi idan an yi ɗin, tunda dama shi ɓangaren hadisi ɓangaren ne wanda yake yana da faɗi ƙwarai da gaske. Idan wasu suka faɗi abu, to wala Allah in aka yi bincike da yawa sai a iya samu kuma an same shi ta hanya wanda ta tabbata, saboda dama abun hawa-hawa ne matakin malaman hadisi ne. Kamar yadda wani malami ke cewa wal musnidu rawi hadisa bis sanad wa fawqahu muhaddisun lahu madad ilma rijali wal mutuni ha'iza isnadaha wa lis-sahihi ma'iza wa fawqahu al-hafizu man qad intaqa ka alfi alfin wa shuyuka haqqaqa. Ya ce hawa hawan su yana da yawa, akwai musnid, akwai kuma Hafiz, sannan akwai muhaddis. To duka waɗannan hawa-hawa ne na su malaman hadisi ne, saboda haka babu mamaki idan wasu a wajensu bai inganta ba, in an je wajen wasu a samu ya inganta. To ita dai sallah kamar da aka sani sallah ce raka'a huɗu da ake yi. Idan da rana ne an ce sai a yi sallama a ƙarshe ɗin bayan ka yi, duk da wasu sun ce an ba da zaɓi ne, ko da da rana ɗin ne za ka yi sallama a raka'a biyu ka sake yin sallama. Amma dai inda dare ne kan dama haka aka faɗa, saboda salatul laili masna masna ɗin nan wannan hadisi cewa sallolin nafila na dare raka'a biyu ne, in kai biyu kai sallama, in kai biyu kai sallama. Amma a rana suka ce kana da zaɓi ko kai sallama a biyun ka sake biyu kai sallama, ko kuma ka bari kai a ƙarshe ɗin. Amma shi ya fi ƙarfi ka bari kai a ƙarshe ɗin. A nafiloli wanda suke na rana ana yin sallah, karanta fatiha, sai a karanta sura, sai a yi wannan, sai salati ɗin, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iya nan wasu suka ce, wasu ce hadda wala hawla wala quwwata illa billahi azim. To kai wannan wasu suka ce sau 15 in kana tsaye, in kai ruku'i kai 10, in ka ɗago kai 10, haka a sujada kai 10, in ka ɗago kai 10. To wasu kuma suka ce a tsaye ɗin biyar ma ake yi, a sauran ne ake goma goma a kowanne riwayar ma. Su a wannan riwayar tasu za ka samu tasbihin wajen kamar 70 ne za ka yi idan biyar kake yi a tsaye. To ala ayi hal yadda aka yi dai sallah ce wacce take an ce tana kankare zunubai, duk zunubin da mutum ya yi. Shi yasa aka ce ana so ko ka yi kullum, ko ka yi a sati, ko ka yi a wata, ko ka yi dai a shekara, in baka samu ba dai ka yi dai a rayuwarka. Ita wannan salatu tasbihi. To wa tasbihu haka nan tasbihi ma kaza, haka nan shi ma ma'ana a cikin salloli a yi tasbihi, ko tasbihi ma haka kawai ana yin sa shi ma yana kankare zunubai. Haka nan tadabburul Qur'an, ka zama kana tadabburin Qur'ani, in kana karanta Qur'ani ka dinga jin ma'anan, kana tafiya da ma'anar, to wannan ma yana daga cikin abin da yake kankare zunubai. Ra'il ma'akaza ya ce ka kiyaye wannan mariƙa ɗin, ma'ana ka riƙe wannan abin da na gaya maka. Waraqatani kufiyata naqlul quda ila al-masajid yukaffiru al-qada. Yace haka nan kuma yin raka'a guda biyu a ɓoye, ma'ana tun kafin ka zo masallaci a gida ka yi raka'o'i guda biyu ba wanda ya gani, su ne a ɓoye, to wannan su ma suna kankare zunubai. Sannan ka zama kana naqlul quda, ma'ana kana ciruwa daga inda kake daga gida ka zo masallaci ilal masajid. Kar ka zama ka zauna kana sallah a gida ko kana sallah a wani gurin da ba masallaci ba. A'a, ana so mutum ya taho masallaci, saboda in yana tafiya din duk ɗaga kafar da ya ɗaga yana saukewa ana kankare masa kurakuran da yake yi. Shi yasa ake son a zo masallaci. Har ma wani hadisi yake cewa la salata li jaril masjid illa fil masjid. Ba sallah ga wanda yake makwabcin masallaci sai dai a cikin masallaci. Wasu malamai suka ce to ashe in mutum yana kusa da masallaci baya zuwa kenan ma bai da sallah. Wasu suka ce a ana nufin wai bai da sallah cikakkiya ne, ba bai da ita gaba ɗaya ba. To kaga dai tunda an yi saɓani ya kamata kar ka dinga sallah a ƙananan lunguna kusa da masallaci, ka dinga zuwa masallaci. Sai ga yanzu majalisu na sallah sun yawa, sai ga an kafa nan ana yi, nan ana yi, nan ana yi. Kuma ana so ne a zo a haɗu a cikin masallacin nan fa duka, saboda a haɗu a yi, saboda jami'in ma taruwan ku da yawan ma yakan sa a karɓi aiki.
Saboda akwai wani yana ciki kawai Allah sai karɓi aiki. Shi yasa ake so a zo masallaci. Amma sai ga ana yin tsibi tsibi yayi yawa, mutane su rage wannan abu, su dinga zuwa masallaci in sun ji an kiran sallah. Tunda akwai hadisin da ya ce wani makaho ma ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa shi ba shi da jagora. Manzo Allah ya masa afuwa, in aka kira sallah ya dinga sallah a gida. An ce da farko har ya bar shi, ya ce to, har ya tafi sai kira shi ya ce zo, ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce yana ji. Ce to ka zo masallaci kawai. Ana in dai kana jin kiran sallah, makaho ma fa kenan, in dai zai ji kiran sallah ya zo. To balle kai kuma da idon ka kawai ka dinga makalewa kana sallah a lunguna, bai kamata ba. Ya kamata mu ringa zuwa masallaci muna sallah. Shi yasa a jam'i kenan, haka a na juma'a ma ake so a taru a je guri guda ɗaya a je a yi. Amma sai ga muna son mu yi su da yawa saboda karanta abubuwa, wanda haka ɗin ba daidai ba ne. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, lokacin da ya zawiyarsa, mutane suka ce masa to ya kamata ya buɗe juma'a, tunda a Jami'atul Qarawiyyin akwai juma'a, nan yake zuwa yana juma'a. Sai aka ce masa ya buɗe a zawiya, sai ce a ai ya kamata duk a haɗu ne, neman haɗin kai ake, ba ana son a rabu, ana son a haɗu. Har yanzu nan kuma gidan Shehu Tijjani ba juma'a ba ne. To haka in gidanka ba juma'a ne, kar ka damu, kai ba Tijjani. Shehu Tijjani mai ɗariƙa ma gidansa ba juma'a ba ne har yanzu. Saboda haka duk wannan yana nuna mana haɗin kai, wanda yawanci mu kuma yanzu ba shine damuwar mu ba. Kawai kowa yana so ni ma ina da juma'a, ni ma ina da masallaci, ni ma ina da kaza. To wannan ɗin kuma ba daidai ba ne. Shi addini kullum yana nuna haɗin kai ne. To duk irin waɗannan suna nuna mana a tafi masallaci a je a yi sallah, kar a dinga tsayawa. Ya ce wannan yukaffiru haɗa, yana kankare kurakurai da mutum yake yi, ya tashi ɗin ya tafi masallaci. Kazaka isbagul wudu'i wa qudi amma kaza qada wa hajatin ji. Yace haka nan cika alwala, mutum ya zama ya cika alwala, musamman ma lokacin sanyi, kar ya dinga yi ba cikawa, balle kuma ba lokacin sanyi ba, ya dinga cikawa. Haka kuma jan makaho, kaga makaho yana tafiya ka masa jagora, ko kaga zai faɗa wani guri ka ja shi ka kai shi kan hanya, wannan duka suna kankare kurakurai. Yace haka nan qada wa hajatin, biyan bukatan wani, wani ya zo maka da buƙata ka biya masa buƙata, nan ma yana kankare kurakurai. Kar ka gama gaya maka buƙata ya zama baka masa ba, ba a san haka. Musamman yanzu mun zama muna sauraron, zaka mutum sai ya gama jin buƙata sai ka ga bai zai. To kaga ba a san haka. Wani kuma za ka ma iya gane mutum yana cikin buƙata ɗin ka masa, ba ma sai ya tambaya ɗin ba. Sai ga an ce a'a ai bai zai ce wai bai a gaya masa ba, yana jira sai an gaya masa tukun kafin ya yi. To duk waɗannan suna kankare ainihin kurakurai. Wa udda mawjil bahri fikratan musafa'atul ikhwani fa kuz muqtanisa. Yace bayan wannan akwai kuma an yi fassara guda biyu cewa wai ƙirga kumfan kogi. Wasu suka ce ana nufin ka je ka zauna a bakin kogi saboda ka ga ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ga abun mamaki na ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma suka ce a'a, ma'ana fikira ɗin da zaka zauna kana tunani a cikin sha'anin Allah, to abu ne wanda ba shi da ƙarshe, kaman ka zauna ne kana ƙirga kumfan kogi. To ka tsaya ka yi tafakkuri a cikin sha'anin Ubangiji, wannan ma daga cikin abin da yake kankare zunubai. Amma sai aka ce a yi tafakkuri ɗin fi khalqillah, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Ma'ana a cikin abubuwan da Allah ya halitta a ciki za ka yi tunanin, ta nan za ka samu Allah ɗin. Saboda yin tunani a cikin zatinsa abu ne wanda ba za a iya ganewa ba. To da kuma musafahatul ikwan, da gaisawa da ƴan uwa, ma'ana da inda ka haɗu da mutane ka gaisa da su, kar ya zama kana warewa cewa a wannan mutumin ku ne, wannan ɗan ƙungiyar ku ne, wannan jama'ar ku ne. Akwai wanda za a gaisa, a dinga zaɓen wanda za a gaisa da shi ko wanda za a masa sallama. To shi musulunci bai faɗi haka ba. Annabi sallama ya ce a yawaita ufshi salama liman arafta wa man lam ta'rif. Ya ce mutane su yawaita sallama ga wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. Kawai in ka ga mutum kawai ka masa sallama, kar ka ce a sai ka bincika wai mutum musulmi ne na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba. Na ƙwarai ɗin ai a wajen Allah abin yake. Duk wanda yake sallah, yake cewa yake hailala, yake faɗi la ilaha illallah, musulmi ne a wajen Allah. Saboda haka bambancewan ka ce a sai wane da wane, wannan kuma wani abu ne kawai na wasu mutane. Amma shi a wajen Allah duk wanda ya zama musulmi musulmi ne. Wasu abubuwa ne in sun kange shi to su suka kange shi. Shi yasa manzo Allah ya ce ifshi salama din liman arafta wa man lam ta'rif. Har ma an ce abin da aka fara ji ma ya faɗa kenan lokacin da ya zo Madina, cewa mutane su yawaita sallama, a yawaita sallama, a ciyar da abinci, a yi kaza, a yi kaza. Waɗannan su ne hadisan da aka fara ji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a Cikin ɗariƙa, Maulan Bashir Ibrahim Dalla ne ke cewa zamani ya ɗarkul waje gairu mukaddari aruhu wa abdu da'iman ghairu mukammala. Ya zo ya samu mutane suna yawan faɗa, sai ga malami da malami, mukaddami da mukaddami ba sa shi, wannan yana ƙoƙarin yana jifan wannan, wannan yana yi wannan, sai ce a shi lokacinsa ba haka ba. Ya ce zamani ya ɗarkul waje, ni lokaci na na sakin fiska ne, kowa ma kawai kar ka yi gaba da shi, kowa ma ka zauna lafiya da shi, gairu mukaddari. Ya ce shi yasa a ruhu abdu da'ima lan ukammala, haka nake da safe, haka nake da yamma, shi ba shi da wani abokin faɗa. To haka ake so kowane musulmi ma ya zama, ba sai a wajen ibada kaɗai ba aka ce a gaisa, ko a ina ma ka da kowa a yi musafa da shi. Ya ce fa kuz wannan muktanisa, ma'ana in ka riƙe wannan to za ka ribaci wannan farauta ɗin, ma'ana kamar wani abu kayan farauta ne aka baka, in ka riƙe za ka yi nasara. Tamiru shaksin Ramadan sawmuhu qa'imun fihi yumahajirmu. Yace da ta'amiru shaksin, taimakawa mutum, ma'ana kamar karaya mutum shine ma'ana ka taimaka mishi mutum da yake da buƙata ko ciyarwa ko wani abu ka bashi, to wannan ma daga cikin abun da yake kankare zunubai. Shi za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mutane wannan, kullun shi kyauta yake, har aka ce ba a san ma irin abun da yake bayarwa, hannunsa na hagu da na dama duk ba su san juna ba, su san abun da wannan yake bayarwa, hagu bai san abun da dama yake bayarwa, haka ma dama bai san abun da hagu yake bayarwa. Kullum kyauta yake sallallahu alaihi wasallama. Shi zai zama ana da buƙata ma a cikin gidansa, amma za a kawo abu sai ga ya raba mutane, mutanen da suke wajen duk sai a raba musu, har ma cikin gidansa ma ya zama ba a da komai, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin abun da ke kankare zunubai, taimakawa mutane. Haka nan kuma da yin azumin watan Ramadan da kuma tsayawa a yi sallah ɗin a Ramadan ɗin, bayan ka azumi da dare ka tsaya ka yi sallah, wannan ma irin asham da ake da sauransu, tahajjudi da sauransu, wannan ma yana kankare zunubai. Yace hajjun wa umratu.
نعم، حج وعمرة وسر صدقة من حل مال نعمة الصدقة. نظم تعليم سبية صلاة الصف وكل ذاك ذكروا في الصحف. وهاك آفات تكسي القلب جب الرياسة أشد عيبا. عفوا، جب.
Hubbu, ka gyara shi, hubbu riyasati.
حب الرياسة أشد عيبا. نعم، مسح وعيبة جليس السوء فحش وغيبة. نعم، فحش وغيبة جليس السوء فحش نميمة ونفس السوء. كذا هوى النفس فلا تتبعي. وفد نزد بلا وفد نزد حدها بلا تتبعي.
وفي الدنيا حزن.
نعم.
Na zuhudu ne. Na to ya ce hajjun wa umratu, cikin abubuwa da suke kankare kurakurai da zunubai akwai yin aikin haji. In mutum ya wannan yana kankarewa, haka umra shi ma yana kankarewa. Ya ce wa sirru sadaka, da kuma yin sadaka a ɓoye, wannan ma yana kankarewa. Ma'ana an fi so ma dama sadaka inda ta ɗau'i ne a ba da ita a ɓoye, sai dai na wajibi kamar zakka, wannan shi an fi so ka yi a fili, wai saboda za ka tuna wa wani wataƙila lokacin yin zakkansa ya amma bai yi ba, to in ya ga kana yi sai ta shi ma fa ya tuna bari yayi. To amma irin sadaka haka wanda ba wannan ba, shi an fi son ma a ɓoye ka yi shi ne ya fi. Min hilli mali, daga cikin dukiyar kuma da take ta halal. Ya ce ni matilka sadaka, madallan da wannan sadaka. Ma'ana in aka samu irin wannan sadaka to madalla da ita. Za ga yawanci bayan Allah da yawa haka suke kyauta, sai ga suna ɓoyewa ɓoye, ko kaga sun tada wani da dare ce je kai wa wani kaza, ko kuma in ka zo wajen su kaga suna ɓoyewa. Babban misali da muka sani mu, malamin mu Shehu Ilori radiyallahu anhu, idan zai baki kyauta ba za ka ga abun ba, sai ya dunkule shi haka sai ya baka, sai in ka je sai ka ga abu. Kuma yawanci zai baka abu da yawa ne. Mu ɗin nan tun muna yara ƙanana sai ga ya ɗau kuɗi mai yawa ya baka, in ka je sai ga kuɗin da yawa kana ta bukatu da su. Ba wai manya ba fa, yara ma yana ba su, balle kuma manya. Manya kan yana iya ba su abu ma abun mamaki. Ko ni da ya taɓa zuwa wajensa yana da buƙata, yana so zai aurar da yarsa, bayi da yadda zai yi. Ya zo wajensa ya ce masa to ka zauna kai haƙuri, lokacin babu, ya ce jira. Tun da safe haka ya jira, aka kai Allah ya ce ka jira ne. Can da yamma mutum yana tafiya shi zai tafi, ya ce to kai haƙuri da kai haƙuri. Ko yana sauri, ka ga ɗan adam. Baka da shi kana kama wani mutumin nan kuma zai iya baka kuma kana sauri, ya sake ba shi haƙuri. To can da dare bayan isha haka Aka ce kawai sai wani bako ya zo ko daga Abuja ko daga ina ne, ya ɗau dukiya mai yawa ya ba malam, aka ce sai ɗauka ba shi. Kamar 100,000 ko 150 ko 200. Ka san yawanci ba a kyauta da irin wannan ko? In za ka yi kyauta za ka tura kuɗin ka gefe ka zaro 20 ba? Yawanci haka muke. Sai ka duba. Maulan Halifa a nan kullum yana faɗa. Ya ce idan ana maganan faila sai ka ji mutane suna ta Inyas Inyas da ƙarfi. Ya ce to amma to ɗum wolwi haala hadiya. Ya ce sai o lusta murtalawol sai o hokka. Haka ne kuma yadda ya faɗa. Ya ce sai mutum ya tura kuɗinsa manya a gefe sai ya ɗau ƙanana. To shi wannan shehin namu shi kuɗi manyan ma yake bayarwa. Wannan mun sha gani da yawa, wannan abin da na faɗan nan kaɗan daga cikin abin da yake. Mutanen da yawa da suka sani sun sani yana ba da abun da ana kan ba a bayarwa amma suna bayarwa. To haka duk yawanci irinsu suke. Sai ga sun baka wani abun da kana ga kaman ba zai yiwu ba. Shi Halifa a nan ya taɓa ba mu isar Modibbo ma, wata rana wani sharifi ya zo. Ya zo sai bai same shi ba, Modibbo yana Bauchi sai ya bi shi Bauchi. To shikenan a can ɗin da suka haɗu an ce an ba Modibbo irin manyan riguna, irin babban riga ɗin nan wanda take da kuɗi mai yawa. Sai ya ɗauka sai ya ba wannan sharifi. Sai ya ce, Modibbo, kar ya zama kamar na takura ka, na same ka ba a garin ka ba, amma ya ce a ba komai. Ai kai kaza ne, ya ce tun da kai sharifi ne, muna haɗuwa daga gidan Shehu Tijjani kaza, kawai ya ɗauka ya ba shi. Ma'ana dai wani abun da ana kamar ba zai yiwu a bayar ba. To su almajiran Shehu Tijjani suna iya bayarwa. Duk waɗanda ka sani nan duk suna iya yin haka. Saboda haka mu ma da muke ɗariƙan ana so a kwatanta haka ne. Kar ya zama kawai labari za mu yi ta yi. Mu dage mu dinga ƙoƙarin kamanta. Kar ya zama iya 20 ne abin da za ka iya bayarwa ko 50 ko gejin kyautar ka 100, a ka wuce wannan. Ya zama za ka iya bayar da abu mai yawa. To wannan duka ana son saboda musamman kuma aka ce min hilli mali. In ya samu ya zama a cikinsa aka fi so ka bayar. Ya ce ni'ima tilka sadaka, madalla da wannan sadaka ɗin. Kullum dai muna faɗa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda duk waɗanda muke faɗan nan yawanci a wajensa suka ga irin wannan kyauta. Ya ɗauki dukiyar da ana gaba a bayarwa ya ba da ita. An ce ya je wajen shugaban ƙasar Iraq ya ba shi zinari, ruwan zinari ne, ba wai wani abu da aka narka aka yi zinari da shi ba, a'a, asalin zinari a cikin akwati. Amma ya zo da ka ya ce yana so ya samu yau ya ci abinci na gidan Shehu Tijjani. Ka je a gaya wata mata jika Shehu Tijjani ta masa abinci, ya zo ya ɗauki wannan ya bata. Da ya zo zai bayar ya gaya wa Barhama Jobe, ya ce ya ɗauko masa akwatin nan da yake ƙarƙashin gado. Sai ya ɗauka wani akwati ne, ya ce na kaya ne ko wanne? Shi ya ce a wannan wanda sarki ya ba mu. Kaga ana kamar irin wannan ba abin da ake bayarwa ba ne, amma ya ɗauka ya bayar. To haka suke yawanci duka suna yin kyautar da mutane ba za su iya ba, amma dai a ƙoƙari a kwatanta. To wannan yana daga cikin abin da yake kankare zunubai. Saboda duk wannan ana gaya mana ne fa tunda ba zai yiwu ka zama baka zunubi din ba. Har ma aka ce a wani baiti yana cewa wai wa in qulta ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zamb. Lokacin da kace to kai yanzu baka laifi baka komai, to daga nan ne ma sai lisanul hal ya baka amsa cewa to ai ka fara kenan, yanzu ne laifinka na farko, tun daga kanan kuma ka ce baka laifi, ai nuna kama kanka ma da kai ai ma laifi ne shi. Saboda haka dole ana ciki, amma dai wa ai ta yin abubuwa da suke kankarewa, shi yasa ya irga mana su da yawa. In baka iya yin kaza ba to ka iya yin kaza, in baka iya yin wannan ba ka iya yin wannan. Kaga ya irga mana abubuwa da yawa tun daga wajen salatu tasbihi ko yin raka'o'i a gida ko tasowa ka tafi masallaci, kar ka zauna ka ce sai ka yi sallah a gida, ko cika alwala, ko yi wa makaho jagora, ko tseratar da shi daga wani halaka, ko biyan bukatan wani ya zo ya same ka yana da buƙata ka biya masa, ko tunani a cikin lamarin Ubangiji, ko taimakawa mutane da sauransu ne. Duk irin waɗannan suna kankare zunubai. Ya ce ta'alimu sibiyatin, daga cikinsu akwai koyar da yara ƙanana karatu, musamman karatun Ƙur'ani da karatun addini. Wannan daga cikin abin da yake kankare zunubai, wanda kuma shine abin da ake ganin sa kamar shine ƙasashe a yanzu. In ka zauna kana koyarwa sai a ce wai baka da sana'a ne ko ka kashe zuciyarka. Wanda ya taɓa faɗin haka yana bani labari, ni yake gaya ba wai wani dogon abu ba ne. Ya ce wai kaga su wani na sun kashe zuciyarsu, wai saboda sun zauna suna koyarwa. Wai zaunawa ka koyar wai kashe zuciya ne, wai ka tafi ka je ka yi sana'a ko ka wani abu. Ba a hana a je a yi sana'a ko a yi wani abu ba, amma koyarwa ai muhimmin abu ne. Idan ba a samu mai yi ba cikin al'umma, to ai ba wanda za su yi karatu ke, da sai ya zama babu karatu kenan. Ko wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, ko Falaula nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. In dai kowa ya tafi ko jihadi za a tafi ba, ana barin wanda za su zauna su kuma su koyar, saboda muhimmancin koyarwa, musamman ma na yara ƙanana ɗin. Saboda a lokacin ne duk abin da ake nema na alkhairi ake so su samu. Shi sa mai risala yake cewa wa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq sharru ilayhi. Wai zuciyar da aka fi tsammanta mata alkhairi ita ce zuciyar da sharri bai rigaye ta ba, ma'ana alkhairi bai riga shiganta. Shine yara suna ƙanana nan ai ta koya musu alkhairi, shine Qur'ani, babu alkhairin da ya fi shi. To wannan wasu aka fi, ita ce zuciyar da aka fi tsammanin za ta samu alkhairi. Wani malami a Kano in ya zo fassara sai ce wai zuciyar da boko bai rigaye ta, shi baya son boko. Wai kar ka sa yaron ka boko da wuri, ka bar shi tukun ya samu alkhairi, ya samu karatun Qur'ani. Shi abin da yake fassara kenan, saboda shi baya son boko. To wannan yana daga cikin alkhairi, koyar da yara ƙanana karatu, musamman ma Qur'ani. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa ahibbati faltursilul wildana waqta sibaka yaqra'ul qur'ana. Yana cewa masoyansa su tura yaransu karatu na Qur'ani, musamman ma lokacin da suke ƙanana. Shi yasa shi za ga a gidansa akwai makaranta ta yara wanda suna haddace Qur'ani suna ƙanana, har ma ya zo yana alfahari da su saboda sun haddace Qur'ani suna ƙanana. Saboda haka irin wannan koyarwa ne wanda lalle yanzu ya zama ya shiga cikin matsala saboda al'umma ba su damu da shi ba. Ce masu muna karatu. Al'umma ba su damu da shi ba saboda ana ganin abu ne kawai kamar kana yi kai ma saboda kamar baka da abun yi ne. Idan da kana da abun yi da ba za ka yi wannan ba. Yawanci abun da ake ɗauka kenan. Duk da cewa shi koyarwa ko da na addinin ba ma yadda yake ana rena shi, to balle kuma na addini ne. Saboda haka lalle wajibi ne a cikin al'umma a samu wanda za su tsaya da koyarwa. Yana kankare zunubai. An ce akwai wani bawan Allah ya rasu ya shiga cikin zunubi, ya rasu cikin zunubi, ya shiga cikin azaba. To sai matarsa ta ɗauki ɗansa ta kai shi makaranta. Daga ran da aka koya masa alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai Ubangiji ya cire uban nasa a cikin wannan azaba da yake ciki. Ya ce ai yana jin kunyan yanzu shi mahaifinsa yana cikin azaba kuma ɗansa yana karanta Fatiha, yana karanta wannan, Ubangiji ji kunya wannan ya cire shi. Kaga shi abun yana da muhimmanci kenan ƙwarai da gaske, kuma yana kankare zunubi. Salatu saffi da kuma sallah na jami'i yake nufi, ma'ana saboda salatu jam'i, salatu jama'a tabdulu salatul fazzi bi 27 daraja, kamar yadda aka faɗa a hadisi. Salatin jam'i ya fi sallah mutum ɗaya da daraja 27. Kisa ba su mutum ya zauna ya rinka sallah shi kaɗai, an fi so ya rinka zuwa ya shiga sahu, ya shiga masallaci. Sannan ya zo masallacin ma ya zo inda sahu yake, kar ya zama yana tsayawa ko a waje ko a gaba ko a baya. Wannan ma duka muna yawaita shi, wanda larura ne fa yasa muke sallah a gaban masallacin. Larura ne. In ka zo ne kaga masallaci ya cika, to sai ka je ko gaba kai ba komai. Amma ba kawai haka ana so da ka zo kawai ka tsaya a gaba ba, a ba a san. Ko da a masabar tamu ta Malikiya ma ba faɗi haka. Larura ne yake sawa. Ko kuma mu zo mu sallah ko a can wani guri daban, ko mu hau sama ko wani guri duka, sai in larura ne. Amma in ba larura ba ana so ka zo bayan liman. Amma wasu mazhabobi kan ma ai baya yiwuwa. Wata mazhaba in kai masallar ka bata yi ba. Shi yasa za ka ga a Saudiya, a Madina za ka ga suna hana mutane. Ba za a yadda kai sallah gaban liman ba. Za ka ga an rubuta cewa sallar ka ba ka da sallah in kai sallah haka. To amma mu da yake mazhabar mu tana da ɗan afuwa, shi yasa muke yi ɗin. To amma kar mu zama kullum kuma haka kawai muke. Da ka zo kawai sai ka tari gaba kawai daga farko, tun ma kafin ba a ma fara komai ba. To kar mu yawaita yin haka, ya kamata a zo a yi sallah a sahu. Duk wannan yana kankare kurakurai da zunubai. Ya ce fa kullu zaka zakaru fi subi, duk wannan abun da na faɗa ɗin an faɗe shi, ma'ana yana nan a Ƙur'ani da cikin littattafan malamai duk sun faɗi wannan. Ba haka kawai ya faɗi wannan abun ba, ya ciro ne. Shi yasa in kaga malami ya rubuta littafi, ba wai kawai haka kawai zuciyarsa ta gaya mai faɗa, a'a, ilimi ne ya ɗauka ya zo ya fitar ya rubuta. Kowane irin malami ne, ko da na mazhaba ne, ma'ana masu rubuta mana abubuwa na fiƙihun nan na furu'a, su ma dai akwai inda suka ɗauko. Domin muna cikin lokacin da zaka ga wasu suna ɗaukan wannan abun kamar wani abu ne kawai na ra'ayi, kuma ba ra'ayi ba ne, abu ne daga Allah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malaman usul suke cewa mustanadul faqihi aslun naqli aw mutadamminun li zakal asli aw nashi'un anhu Aw aslin aqli nani bihi bara'atan fil asli. Fal awwalu al-Qur'anu ma'a sunnatihi, wasani bil ijma'i min ummati, wasalisu al-qiyas lil a'imma, yalihi istishabu asli al-umma. Sun gaya mana cewa duk abin da zaka ji an ce wani faqihi ya faɗa, ma'ana shugaban mazhaba ya faɗa, to ya ɗauko shi ne daga ɗaya daga cikin waɗannan, ko ƙur'ani ko hadisi ko ijma'in malamai ko kuma ƙiyasi. Dama in an rasa waɗannan sai a tafi ƙiyasi, saboda la ƙiyasa ma'a wujudin nassi. In akwai nassi ba maganar ƙiyasi. To in an samu nassi kuma na ƙur'ani, magana ta ƙare. In ba a samu ba, sai a nemi hadisi. Duk da cewa shi ƙur'ani da hadisi duk abu ɗaya ne. Shi manzo Allah duk abin da ya faɗa daga Allah ne, saboda ƙur'ani ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce masa ya bashi zikra dan yayi bayanin ma nuzila. Sai malaman hadisi suka ce ai zikiran ana nufin hadisai ne, su ma bashi akai da su yake fassara mana Qur'ani, saboda in ba hadisi ba za ka gane Qur'ani ba. Akwai wanda suke cewa su yan Qur'aniyun ne kadai ko wai iya Qur'ani kawai, wai fa bi ayi hadisin ba da yumin, wai da magana za ka imani, wai Qur'ani ya gama komai. To ai akwai abubuwan da ba za ka samu Qur'ani ba. Yanzu in kana so ka ga adadin salloli da muke yi, sallan azhar ka yi raka'a huɗu, la'asar ka yi huɗu, magariba uku, isha huɗu ko asuba biyu, akwai a Qur'ani? Ai Qur'ani ya ce kai sallah kawai ko? Manzo Allah kuma shi ya ce ga yadda za a yi. To wasu abubuwan ma a hadisi ma ba za ka gane ba, dole sai ka je wajen malamai. To in ka wuce nan su ma akwai wanda su kuma suna cire mana malamai din. Sun yadda da Qur'ani, sun yadda da hadisi, amma sun ce wai mu aje kowane malami. Duk in ka faɗi kowa sai a ce ka aje. Wai duk abin da ka faɗa ce ina nassi, ina wai hadisi ne ko Allah ne ya faɗa. To ai Allah ya ce bayan nassi da hadisi ma akwai wani mataki guda uku ko na uku. Ya ce ya allazina amanu adi'ullah wa adi'ur rasula, sai ce me? Wa ulil amri minkum. Yadda ya ce a masa biyayya shi Allah, yadda ya ce a yi wa manzon Allah biyayya, ya ce a yi wa ulil amri ma biyayya. To kaga ashe su ma suna nan kenan, su ma a surati ne a cikin addini. Saboda haka in aka ce an ajiye su, to nan ma akwai matsala. Duk da cewa da ake ajiye din fa shi zai ce ka ajiye naka ne, amma shi ya ɗauko nasa. Da ka aje malamin ka sai ka ji ya ce maka to ai ni kuma wani ya ce kaza, kuma shi ma malami ne. To kaga ashe kai ke so ya wayo kenan in baka san me kake ba. Saboda haka in kana da malami kar ka saki naka, ka riƙe shi, shi ma ya riƙe nasa, yana so ya sai ka saki naka. To kaga ba daidai ba ne, musamman ma a yanzu sai ana so a maida harkan malaman kuma in za a yarda da malaman ma to sai wasu kaɗai su kaɗan. Ma'ana wani ɓangare kawai, in an ce wannan wani ne ya faɗi kaza, ko a ce misali, ala sabilil misal, kamar a ce ko a ce Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, ko Ibnu al-Qayyim ne ya faɗa, ko waye, ma'ana wannan zirin dai, ko Usaimin ko wani, in ba irin wannan suka faɗi abu ba sai ga kawai ba a yarda. Yawanci haka ne. Misali kuma da zan kawo shine kamar yanzu abin da muke ga yana yawan faruwa ɗin nan na huɗuba da ake yi, ko kaga ana yi da Hausa, ko ana yi da Turanci, ko ana yi da wani yare dai ba Larabci ba. Kaga wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai yi wannan ba ko? Shi duk abinsa da Larabci ne. Sahabbansa duka ba wanda ya yi da wani yare sai da Larabci. Sannan da aka taho ma tabi'ai da tabi'in duk su ma haka ne. Sannan mazhabobin nan duka ba wata mazhabar da ta yi da wannan. Allahumma sai mazhaba guda ɗaya wanda ita ma ba duka ba, mazhabar Hanafiya, wanda ita ma manyan malamanta ba su yadda ba. Su Abu Yusuf ɗin nan. Abu Yusuf ba su yadda ba da manya-manya daga cikinsu ba su yadda a yi a karanta huɗuba da wani yare ba sai da Larabci. To amma da yake akwai malamin da ake ce masa Ibn Usaimin ne ko? An ce Usaimin ko? Ko Ibn Usaimin wasu ke cewa ko Usaimin, wallahu a'lam, ba san yadda sunan yake ba. Usaimin. To shi an ce shi ya yadda ya yi ta kawo abubuwa cewa za a yi. To shi yasa sai aka mai da shi yanzu yadda ka san aya ne ta ce a yi. Me yasa? Malami ne fa. To amma wai saboda su malamin su ana ba su wani authority mai ƙarfi, amma ku duk malaman ku sai a ce ku aje su a gefe. Ko in ma sun yi magana kawai, musamman in ana wani abu ko ka kawo hujja da wani malami faqihi ko wani abu, ko ka kawo fatawa ta fiqihu, sai a ce wani ya ba mu amsa fiqhiyya, ko sai a ma'ana dai kamar dai wani abu ne wanda kawai dai wani abu ne wanda bai kai ba. To amma kuma waɗancan malaman su suka riga waɗannan zuwa. To amma su da suka zo daga bayan nan sai ana ba su authority mai ƙarfi, wai sun faɗi magana sai ga an mai da ita. Wai yanzu in ka hau ma sai ga kawai in baka yi ma da wani yaren ba, kamar kai baka san ma me kake yi ko baka san addini.
Kaga wannan duka ana ƙarfafa wasu malamai kaɗan a ce ban da sauran. Su ko malamai ai kowa ma kawai malami ne. In dai akan malanta ake, sai dai a yi ta gwada yanayin ƙarfinsa da irin kafa'arsa. Ma'ana ya ilminsa yake, ya yake wajen Ƙur'ani, ya yake wajen hadisi, ya yake wajen usul, ya yake wajen furu'a, ya yake wajen luga, ya yake wajen wannan abu za a yi ta duba. To sai ka samu wasu manyan malamai wanda suna da wannan ɗin da yawa, malaman Ƙur'ani ne, malaman hadisi ne, malaman usuli ne, malaman luga ne, abubuwa dai na ilimi suna da shi. To amma wai an aje su a gefe, sai wasu kawai ɓangare guda ɗaya. To wannan duka ya kamata al'ummar musulmi su gane wannan, tunda in an yadda da wannan abun, tunda Allah ne ya faɗa a masa biyayya, a yau manzon Allah biyayya, a bi malamai, to malaman nan a bi su duka. Kar a ce a aje wasu sai wasu kaɗai. In an yi haka ba a yi adalci ba. Ya kamata mu dawo mu zama muna yin adalci, saboda shi addinin nan duk abin da ya faɗa a fili ya faɗa, a fili yake maganarsa, baya magana a ɓoye. Amma in aka ce kawai a dole sai wasu su suna da ƙarfi amma wasu ba su da ƙarfi, to ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata mu bi su gaba ɗaya. Lallai kar mu ce a'a kawai sai abin da muka gani a Ƙur'ani. A'a, Ƙur'ani in ya faɗa muka samu mu riƙe, idan muka samu na hadisi ma a riƙe, aka samu na malamai ma a riƙe. Malaman kuma duk wanda ya kawo hujja, in dai hujjarsa mai ƙarfi ne a karɓa, kar a ce sai kaza sai kaza. Ai shi yasa muka samu mazhabobin ma da yawa, saboda kowa ya kawo hujja ne. Saboda haka duk wanda ka ɗauka ba laifi. To amma lallai yanzu in an lura muna cikin wannan abu, sai ka ga in wasu ne suka faɗa magana tana da ƙarfi, amma in wasu malamai ne sai ga an wurgar ma, an nuna ma ba a so. Kawai sai a ce ka kawo hadisi ko ka kawo aya. In baka kawo wannan ba sai a ga kamar ma abin da kake yi ba addini ba. Shi ko addini ba haka yake ba. Yadda ya faɗa ɗin nan, Ƙur'ani yana nan da ƙarfin, sannan hadisai suna nan, sannan ijma'in malaman ma yana nan. Duk a cikin Ƙur'ani aka samu. Tunda Ƙur'ani ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. Wannan aya ita ce ta nuna dole a bi ijma'in malamai. Saboda an ce wanda ya saba wa rasul, man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Yadda ake a gane ya saba manzon Allah din shine ya bi wani hanyar mu'mini. Mu'minin a nan malaman tafsiri suka ce ana nufin malamai. Malamai sun faɗi abu sai ce shi ba zai bi ba, to ya saba manzon Allah. Saboda haka ashe dole ne a bi malamai ke. Malamai ba abun wurgarwa ba ne a cikin addini. Sannan kuma ba a ce dole sai ɗan ɓangare kaza ba, ko a'a sai wanda suka fito daga Saudiya ba, ko sai ka ji an ce ai a Saudiya an ce kaza, ko ni na je Saudiya na ga kaza, saboda haka abun nan kawai kaza ne. Amma Saudiya ba, muna cikin mota da wani sai ce wai mutanen ɗariƙan nan suna cewa wai ba a shan taba ba kyau. Gashi a Saudiya an ta shan taba. Wallahi wannan ba labari ba, ni na ji ne a kunne na wani gashi na ana shan taba a Saudiya. To bai ga ana zina ba ne a Saudiya? In bai ji in bai gani ba ya ji labari a nan. Kuma ana yi wasu abubuwa marasa kyau. Su ma duk da kyau kenan don ana yi a Saudiya. Ai ba haka abun yake ba. Shi addini ba ruwansa da kaza, kawai in dai malamai sun ce kaza magana ta ƙare. Wani kuma ya ce wai shi ya je Saudiya ne bai ga ana yin ɗariƙun waliyai ba, shi yasa ya gane ɗariƙun nan ba gaskiya ba. Bai je zawiyoyi ba to, ai akwai zawiyoyi. Yanzu ko a nan Gombe in baka zawiyoyi ai ba za ka gani ba. Ko sai ka je inda ake yi. Akwai inda ake yi. Duk da cewa a can ɗin wasu suna hanawa, suna ta tattarewa, amma dai zawiyoyin suna nan kuma ana yi. Ana yi. Su Sheikh Muhammadu Alawi wanda ya rasu nan a zawiyoyinsu da sauran irin waɗannan zawiyoyin ai akwai su. Ana yi ba abun da ba a yi. To amma wai tun da shi bai gani ba, to abun ba haka yake. To ai shi Ƙur'ani ba yau ya zo ba, ya jima da zuwa. Ya jima da zuwa. Saboda haka duk abin da ya faɗa da shi ake amfani. Za ka iya zuwa Saudiya ba ka wani abu ba kuma abun addini ne yana. Kawai dai abin da za ka faɗa, Ƙur'ani ya yi umarni da abun ko bai umarni ba, manzon Allah ya umarni ko bai yi ba, malamai sun faɗa ko ba su faɗa ba. Shine abin da za ka tambaya. Amma in ka duba za ka ga abin da ake a ɗariƙun ai ba wani abu ba ne, abu ne wanda Allah da manzo da malamai sun ce abun yana da kyau. Shine istighfari da salati da la ilaha illallah. Da kuma ka riƙe mutum ka ce wannan jagoran ka ne. Wannan duk addini ya faɗa. Allah ya ce ya allazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila. Ko Qur'ani ne wannan ko? Cewa ya kai mumini kar ka yadda ka ji tsoron Allah, ka riƙe tsani zuwa ga Allah. To shine waɗannan shehunan ɗariƙa ana riƙe su ne a matsayin jagorori.
Jagorori ne. Saboda haka in ka duba addini zaka ga ya umarni da wannan. Kawai dai abin da aka samu shine yan matsaloli na wannan shekarun ya zama na ta san kamar Saudiya din suna hana wannan abun, kuma wani abu ne wanda ya faru ne kawai daga baya. Amma Saudiya lokacin da Shehu Tijjani ya je Makka ba ya samu Shek wannan Alhindi din ba, Ahmad bin Abdullah Alhindi, a cikin garin Makka ya same shi, babban waliyi ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗariƙar Kalwatiya yake. Har ma aka ce ba su haɗu da Shehu Tijjani face to face ba, amma dai sun haɗu da mukataba ko wala mai ka bai na kuma mukashafa ko abin da ya faru tsakanin shi ne mukataba, shi ya rubuta, Shehu Tijjani ma ya rubuta, haka suka dinga magana. Saboda shi lokaci yana cikin wani matsayin da baya zuwa cikin jama'a, amma waliyi ne. Sannan da Shehu Tijjani ya je Madina ma ya samu Sheikh Sammani ko shi ma babban waliyi ne, yana riƙe da ɗariƙa. To ire-iren su ai duk suna su suka yaɗa abubuwan a wancan lokacin. Daga baya ne da wasu suka zo da suke so su kore abun, suka haɗa kai da masarauta suka dinga hanawa, amma Allah da annabinsa ba su hana ba. Saboda haka duk inda ka samu dama ka yi. Idan mutum ya ce sai ya je wani guri bai ga kaza ba, to abubuwa da yawa na addini ba zai same shi ba. Shi addini inda ake samun sa a cikin littafin Allah da maganganun manzon Allah da maganganun malamai, amma ba a wani gari ba, ba a wata ƙasa ba. Saboda haka za ka iya zuwa Paris sai ka ga ana yin abu mai kyau, za ka iya zuwa Saudiya sai ka ga ana yin abu mara kyau. Wannan duk yana faruwa ko bi Farisa daril fasiki na kusala ko. Amma a can ma Shehu Ibrahim ya ce ra'aitu Rasulullah jaran waya zuwa bi Faris, har ma ya ce hal zakal mahallu mahallu, ce kai amma manzo Allah lamarin ka akwai abun mamaki, yanzu a nan ma ana iya ganin ka, saboda gurin abubuwa ake na fasikanci. An ce wai sai wani ya ce wai kun ce Qur'ani ya faɗi komai, me yasa ba ambaci Paris ba? Shehu Ibrahim ya ce kafin ba su labari sai yaro ya ba su labari. An ce Shehu Lamin ne ya ce an ce ai sauri kun daral fasikin, ai shine wannan garin kenan. Ya ce yaro ya ba su amsa ko tun ba ba su amsa ba. An ce Shehu Lamin yana ƙarami a lokacin ya ba su amsa. Saboda haka shi addini kawai hujjarsa a cikin Qur'ani da hadisai da kuma malamai, ba wanda za a yi. Kar mu yadda malamanmu, wanda zai ce ka bar malamin ka shi bai riƙe da nasa, saboda haka ka riƙe naka ne. Malamanmu nan manya ne a cikin addini, suna da sabati a cikin addini, kuma suna da tsoron Allah, suna da takawa, saboda haka a riƙe su. Na duk wannan an faɗe shi a cikin Qur'ani, kuma an faɗe shi a cikin littattafai na addini, cewa waɗannan abubuwan da aka faɗa suna kankare zunubai, saboda haka a yawaita yin su a kuma riƙe su. To wa haka afatun tuqassil qalba hubur riyasati ashaddu aiba. Yace to yanzu kuma zai faɗi wasu. Nan ya gaya mana abubuwan da suke kankare zunubai, yanzu kuma zai faɗi wasu abubuwa kuma wanda su kuma suna sa zuciya ta ƙeƙashe ta bushe, ma'ana kar ka yadda ka dinga yin su. Waɗannan abubuwan suna busar da zuciya. Yace na farkon su dai shine hubbur riyasati, son shugabanci. Yace ashaddu aiba, wannan shine tsananin aibi, ka zama kai kullum wai dole sai ka an ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Kar ka yadda da wannan, ka yi haƙuri ka koma baya. Idan Allah yana son baka shugabanci zai baka. Kar ka matsa ka ce dole sai kaza sai kaza. A in akwai rabonka a ciki Allah zai baka, kuma in lokacin yayi dole abin zai faru. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin rubuce-rubucensa da yi, a wata ya tura wani wasiƙa magana yana son abubuwa kamar na mukaddamanci da abubuwa, ya ce masa wannan abun Shehu Tijjani ne yake naɗawa. Ya ce idan Shehu Tijjani naɗa ka, ko ka ƙi ko ka so dole sai an baka. Ko abun ko mutane suna so ko ba sa so, dole sai ka zama haka ne. Amma kar ka yi ta sauri ka ce dole kawai kana sauri da abun, a kar ka yi sauri. Ya ce kuma da mizahi, mizahi nan shine kaman ba'a hakan, gaya mutane maganganu haka marasa kyau. Sai dai Allahumma in kaman na abu wanda yake kaman kana mutane kaman wasa haka. Har ya kawo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana wata mata ta zo tsohuwa, ta ce masa ya mata addu'a ta shiga aljanna. Sai ya ce ai tsofi ba sa shiga aljanna. Ita tafi ta tsorata akan to ita ba za ta shiga ba kenan. Sai ce a kira ta mata bayani abin da yake nufi, ai sai an mai da ita karama za ta shiga, ba tana tsohuwa za ta shiga. Allah ya ce inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkara. Wata kuma ta zo tana cikiyar mijinta wai bata gan shi ba, sai ya ce ko shine wanda idon sa yake da fari din. Ita ma ita ɗauka ko wani matsala ya samu idon mijin ne, ya ce a kira ta mana mata bayani, ai kowa ma idon sa akwai fari. To irin wannan. Amma.
In banda wannan ba a so kai. Da kuma giba, shi kuma shine ka aibata mutum da wani abu, ka ce yana da kaza ko wani abu ma ko da yana tare da mu ka gaya masa ka ce kaza, nan ma ba a so. Haka nan jalisu su'i, da kuma zama a guri wanda yake na mutane wanda suke marasa kyau, ma'ana masu yin abu mara kyau, kar ka dinga zama a gurin. Haka nan fushin da yin maganganu na alfasha wanda ba su da kyau, da kuma annamimanci, shi kuma shine ka ɗau maganar wannan ka kai wannan, ka ɗau wannan ka kai wannan, sai kana ta haɗa mutane faɗa da mutane, wannan ma kar ka yi shi. Da kuma nafsu su, ma'ana kar ka yadda da nafsu wanda take yi wa mutane umarni da abu mara kyau, kar ka yadda da wannan. Kaza hawan nafsi, haka nan bin son zuciya, wala ta tabi, kar ka yi. Yace kuma wa fiddu nazhat, ya ce sannan ka yi zuhudu a cikin duniya, ma'ana ka zama kana da gudun duniya, kar ka zama kana bibiyan abubuwa na duniya dole. Na'am.
نعم. كن جلس بيت واعتزل كل الورى، لا تستضف أقاولا ولا مراء.
Na'am.
وغض طرفا عن عيوب الناس ولتغفل عنهم بكل بأس. تصدق المال لوجه الله، زر قبر مسلم بلا تناهي، لا تعرفا إلا إذا قيدت على المشيئة متى هلفت.
Na'am.
قد انتهت نصيحة الإخوان على اقتصار مثل أهل الآن، مثل أهل الآن.
Na'am. Yace kun hilsa baiti. Yace to in waɗannan abubuwan kana ga duka za su wahalar da kai, to abin da za ka yi kawai ka zama hilsa baiti, ma'ana ka lazimci gida kawai, ka zama kawai in an ganka to ka fito za ka tafi masallaci ne kawai, ko tafiya wajen wani aiki ko wani abu, amma kawai kana gida, ka zama ka lazimci zama a gida. Wata zil kullal wara, ka togu daga dukkan mutane, ma'ana kar kai ta shigowa a yi ta surutu ana ta wasu abubuwa wanda ba su da amfani, ka zama ka lazimci zama a gida. La tastadib aqawilan, kar ka zama kana yadda da jin daɗin maganganu, kawai a zauna a waje ana ta maganganu wanda ba su da amfani, ya zama su suke maka daɗi, ce kar ka yi wannan. Wala mira, haka nan kuma jayayya, kar ka zama kullum kai kana ta musu da mutane, kana ta jayayya da mutane, duka kar ka yi wannan. Sannan wa ghadda tarfan, ya ce ka rumtse idanka an uyubin nasi, daga aibobin mutane. Ma'ana mutane dama suna da aibobi, amma kai ma kana da shi, ko kai ma kana cikin mutane. To da kake ga mutane suna ta laifi kaza da laifi kaza nan, kai ma akwai irin laifin da kake, ko the same wannan laifin kai ma kana yin sa. To saboda haka ka ji da naka kawai, kar ka damu da na mutane, ka yi ta kallo kana cewa in ka zauna a waje ka ce wani ai kaza yake, wani ma kaza ne, wani kaza, a kai ka ji da naka, ka rufe ido ga barin aibobin mutane. Wal takfalan anhum, ya ce ka rafkana ma ga barin su bi kulli basi, daga dukkan tsanani, ma'ana ka zama kamar ma baka san abin da mutane suke ba, kar ya zamana kai ne ka fi kowa sanin laifukan mutane, a kar ka yi haka. Tasaddiq ilmala liwajhi llahi, ya ce to kai sadaka da dukiya saboda Allah. Abin da aka faɗa ɗazun nan dai ya sake dawo mana da shi, ma'ana dai sadakan nan saboda tana kankare zunubai kuma tana buce fushin Ubangiji. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce lokacin da ya je Isra'i da Miraji, da yake ya je aljanna an kai shi ya gani, ya je wuta, duk ba inda bai je ba. Da ya dawo daga cikin abun da ya gaya wa mata da ya tara su yana musu wa'azi, ya ce ya ga su suka fi yawa a wuta. To sai suka ce to me mafita? Ya ce musu su yawaita sadaka, ma'ana su ringa yawan sadaka, wannan shine kawai mafita ne. Sun da haka ba mata kaɗai ba, har da maza ɗin ma, ma'ana a yawaita sadaka yana buce fushin Ubangiji kuma yana kankare ainihin zunubai, kuma a yi shi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Zur kabara musulmi, ya ce kuma ka ziyarci kabarin musulmi bila tanayi, ba tare da hanawa ba. Da yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur idan fazuruha, ya ce da na hana ku je ku ziyarci kaburbura, amma yanzu na ba ku dama ku je, saboda tana tuna mutum lahira, zai ga cewa ai to inda wannan yake ba shi ma fa zai zo, saboda haka ya kamata ya ringa yin ayyuka masu kyau. Akwai irin wannan, shine ake cewa ma'ana sunna ta yi nuskar sunna kenan. A samu wani hadisin da zai yi nuskan wani irinsa, irin na maganan ajiye naman layya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana hanawa lokacin da ake da farko farkon musulunci yana hanawa, amma daga baya sai ya bari a aji saboda an samu wadata, kowa yana da shi. Yace kuntu nahaitukum an iddikhari luhumil adahi idan faddakiruha, ya ce da ina hana ku aje naman layya, amma yanzu kowa zai iya ajiyewa saboda kowa yanzu ana ga yana da shi. Wani kauli aka ce a lokacin suna Makka ba su da shi, suka dawo Madina kowa yana da shi. To Sai aka ce an ba da dama za a iya ajiye. Irin wannan duka nuska ne wanda hadisi yake wa hadisi. La talifan illa iza qayyatta al mashiyati iza halafta. Yace idan za ka yi rantsuwa kada ka yi rantsuwa sai dai ka ce insha Allah. Mana in za ka rantse ma za ka yi abu ka ce insha Allah. Kar haka kawai ka rantse ka ce wallahi zan yi kaza. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa insha Allah. Kar ka ce za ka yi abu gobe sai dai ka ce insha Allah zan yi abu kaza gobe. Ma'ana ka haɗa da wannan. Saboda haka za mu tsaya nan insha Allah. Sai mu tashi wani sati kafin ta haɗin zuwa ƙarshe insha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.